Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 51 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda jarumin Subul Ashman yake nuna jarumtaka ta ban mamaki akan dakarun Sadauki Barhuza. A inda dakarun suka yi iya bakin ƙoƙarin su don su ga sun murƙushe shi da ƙarfin tsiya, amma sai suka kasa. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a ana wannan ɗauki ba daɗi, amma dakarun Barhuza sun kasa koda lakuta jikin jarumin Subul Ashman. Su kansu sai abin ya razana su ainin, suka fara ja da baya da baya, kuma suka fara sulalewa ɗaya bayan ɗaya suna guduwa. Har zuwa wannan lokaci Barhuza ya kasa koda miƙiya tsaye, yana daga zaune dishan yana ganin abin da ke faruwa, amma wasu daga cikin dakarun nasa sun kewaye shi don ba shi tsaro. Ko da Barhuza ya ga irin mummunar ɓarnar da jarumi Nusubul Ashman kewa dakarunsa, ya fahimci cewar tabbas idan aka ci gaba da yaƙin a haka, Nusubul Ashman zai ƙarar da dakarun nasa, saboda yana saransu da sukansu cikin wani irin azababban ƙarfi da zafin nama na ban al'ajabi, wanda ya fi gaban a ce tsagwaron ƙarfin dantse ne da iya yaƙi, sai dai a ce ƙarfin sihiri. Abin da bai sani ba shine ba ƙarfin sihiri ba ne, kawai yarda ce ta Allah. Nan take baƙin ciki ya turnuƙe Barhuza har ƙwallon takaici ta cika masa idanu, saboda ya san cewa tabbas dukkanin hirinsa a yanzu ya gama tarwatsewa, domin ba shi da damar mallakar birnin Sin da Gimbiya Ramlatul Auliya, sai dai nan gaba bayan ya yi sabon tunani akan yadda zai ɓullo jarumin Nusubul Ashman ya gama da shi baki ɗaya. Barhuza na kuka ya dubi dakarunsa ya ce, "Maza ku ɗauke ni mu gudu daga hannun wannan takadarin jarumin, in ba haka ba kuwa sai ya ƙarar da mu gaba ɗayan mu." Ko da jin wannan batu sai dakarun nasa waɗanda suka kewaye suka yi wuf, suka sure, suka aza shi a kan doki, su ma suka hau nasu dawakan. Take ɗaya daga cikinsu ya ɗauko ƙaho ya busa. Ko da jin ƙarar wannan ƙaho sai gaba ɗayan dakarun suka yanyame jarumin Subul Ashman, da suka yanyame jarumin Subul Ashman suka gudu gaba ɗaya. Kafin ka ce mai sun bar Nusubul Ashman shi kaɗai a tsaye filin yaƙin, sai kuma sarki Bahar Zaman wanda ke zaune dirshan a ƙasa. A can nesa kaɗan kuma sansanin su Barhuza ne inda suka kafa tantuna, amma babu kowa a cikin sansanin face Gimbiya Ramlatul Auliya, Kuyanga Hibaila da Zayyan suna tsaye suna kallon ikon Allah bisa irin gagarumar jarumtakar da jarumi Nusubul Ashman ke nunawa. Har jarumi Nusubul Ashman ya yunƙura zai ruga ya ci gaba da rafke dakarun Barhuza, sai sarki Bahar Zaman ya ƙwalla masa kira yana mai masa gargaɗi da cewar kada ya kuskure ya bi bayan su Barhuza. Cikin mamaki jarumi Nusubul Ashman ya waigo ya dubi sarki Bahar Zaman ya ce, "Saboda me zaka ce na rabu da waɗannan bara gurbin tsinannu? Ai tamkar mun kashe maciji ne ba mu sare kansa ba. Baka tunanin cewa nan gaba za su je su sake yin wani gagarumin shirin kuma su kawo maka harin mamayar ba zato?" Kwalajin wannan batu sai sarki Baharu Zaman ya gyaɗa kai ya ce, "Na san da haka, amma bin su da za ka yi yanzu ya fi bani tsoro da duk irin mugun tanadin da za su je su yi min yanzu, saboda ba za ka iya rasa rayuwarka." Kwalajin wannan batu sai jarumi Nusubul Ashman ya yi murmushi ya ce, "Haba ya kai wannan sarki, yanzu baka yi mamakin yadda Ubangiji na bani gagarumin ƙarfi ba yanzu har na buwaye dubunnan waɗannan dakaru ni kaɗai? Akan wani dalili kuma zan ji tsoron bin bayan su a lokacin da suke ƙoƙarin gujewa kaifin takwabina?" Sarki Bahar Zaman ya yi ɗan guntun murmushi ya ce, "Tabbas na yi mamaki bisa ganin irin wannan gagarumin sihiri naka, amma ka sani cewa kowa sarki ne a gidansa. Duk dazuzzukan da ke kewaye da nan mallakar waɗannan abokan gaba ne, domin mafi akasarinsu 'yan fashi ne da 'yan tawaye. Sun fi ka sanin sirrin dazuzzukan, akwai inda za su iya yi maka ƙofar rago ka afka cikin wani mugun tarkon da ba za ka iya fita ba." Kwarajin wannan batu sai jikin jarumin Subul Ashman ya sanyi. A nan lokaci ne ya juya ya fuskanci inda su Gimbiya Ramlatul Auliya suke. Ai kuwa sai suka kura juna idanu shi da ita. Take idanun Gimbiya Ramlatul Auliya suka ciko da ƙwalla ta mamaki da farin ciki, domin a zatanta ita da su Zayyan tuni jarumin Subul Ashman ya daɗe da halaka a cikin wannan rami wanda Muhsin ya jefa shi. Shi kuwa Zayyan saboda farin ciki nan ma ya kasa tsayuwa a waje ɗaya, sai murmushi yake yana zarya kuma yana zubar da hawayen murna. Lokacin da sarki Bahalu Zama ya ga cewa ‘'yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya ko kallon sa ma ba ta yi ba, jarumi Nusubul Ashman kawai ta ƙura idanu, kuma ya tuna cewa ta karɓi addinin musulunci, sai zuciyarsa ta yi bai kirin, ya ji ya tsani Gimbiya Ramlatul Auliya matuƙa a cikin zuciyarsa.
Kawai sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta rugo zuwa ga jarumi Nusubul Ashman, ta rungume shi kuma ta fashe da kukan murna, tana mai daɗa ƙanƙame jikinsa. Koyan Gahi Baila da Zayyan suka dubi junan suka ƙirƙire dariyar farin ciki. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗa littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango, a har kullum mai son ɗebe muku kewa. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.